Nan ma dai harkar sufuri na ƙara zama babbar barazana ga al'ummar Najeriya a daidai lokacin da ake alakanta yaƙin Iran da ƙasar Amurka da haifar da tsaiko ga duniya. Al'umma na ci gaba da kokawa game da ƙarin kuɗin abin hawa waɗanda suke fama da shi daga wajen matuƙa baburan adaidaita sahu da kuma masu motocin haya, inda suka buƙaci mahukunta da su ɗauki matakan da suka dace domin magance wannan matsala. Husaina Ismail Rano na da ci gaban wannan rahoton.
Da suke jawabi yayin tattaunawarsu da gidan rediyo da talabijin na Muhasa, al'umma sun koka kan wahalhalun da suke fuskanta sakamakon tsawwala farashin kuɗin mota da na adaidaita sahu.
Ya dai da bukatun da lokacin da kafin mai ya hau, gaskiya ana ɗan samun sauƙi, amma a yanzu kan gaskiya mai yayi tsada, kuɗin nafan gaskiya yayi tsauri da yawa. Eh, ana ɗan iya hawa, amma gaskiya mai gaskiya yayi tsadan da sai an yi magana ne dole.
To, abu dai gaskiya bai yi daɗi ba, don yadda masu adaidaita sahun suke kokawa, kuma gashi ba kuɗi. Dole sun an mai ya ƙara, ba za a ga laifin masu adaidaita ba, su ma dole su ƙara, dan dole su ma fitar su suke dubawa. Eh, kin san mutane ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Wani zai duba tsakani da Allah zai ƙara kaɗan, wani kuma ninka, kamar jira yake dama a ƙara kuɗin shi ya samu ya ƙara.
A nasu ɓangaren matuƙa ababen hawa su ma mun ji ta bakin su.
Mu kakin kanmu abin yana mana ciwo, yana mana abin nan, saboda abin da isa su fasinja ba karawa suke ba. Dalili, babura ga su nan farjak, wani an bashi balas ko nawa ne zai iya ɗauka, ba zai la'akari da kuɗin fetur ɗin ba, saboda shi dai burinsa ya ga ya cike ya abin nan, ya haɗa wannan kuɗin balas ya kai. To in ma ba balas ɗin kake ba, in babur ɗinka ne ma, to in ka sai mai wani baka iya mai da kuɗinsa saboda tsananin tsadan man. In kai faɗa fasinja inda kake ɗauka ɗin nan haka za ka ɗauka, ba ka samun ƙari ɗaya mai maka ƙari. Yanzu misali kaga kwarin nan dai 300 ne ake ɗauka zuwa 200. To in ka zo ka ce mutum 400, da can da ake ɗauka ma ake sai da mai ₦800 da wani abu, kaga hakan dai ake ɗauka. Yanzu ƙarin ƙalin wani ma in ya zo cewa zai kai 150 ma ɗin zuwa kwari. To ba a magana a waɗansu gurare da za ka je da nesa.
To ai kukan da za su yi, mu ma haka muke, su sun yi na da mu mun yi na zuci. Tunda yanzu duk abin da za ka yi a daidai sahu sai dai ka ɗora. Samun sauƙin mu abu ne guda ɗaya. Gwamna ina duba lamarin mu, baya takura mana, baya cin mutuncin mu, baya tsawwala mana. Kuma ya yarda mu mutane ne, mun yarda shi mutum ne. To tunda shi uban kowa ne, mu abin da muke buƙata, gwamnati ita ce uwar kowa. Idan ta yi abin da ya kamata, ba maganar jiha ba, maganar tarayya. Tarayya ita a yau idan ta ce ta saukar da fetur ₦500, to alhamdulillahi, tunda ba kuɗi a hannun mutane, kuma kowa ya san halin da ake ciki. Kai kuka ni tagumi, duk abin da za ka yi a yanzu ka san cewar ba laifinka ba ne. Fasinja ya san ba laifin mai adaidaita sahu ba ne, mai adaidaita sahu ya san ba laifin fasinja ba ne. Duk abin da za ka sayar yanzu, abun taya wannan guda ɗaya abin da muke sayan ta ₦31,000 inda mai kyau za ka saya, amma akwai ta 17,000, in kai faci ta mutu, to ka gaya za ka yi? Idan ba mashin ɗinka ba ne, wa za ka gaya wa? Ka ga dai kai turgwasuwa ka zauna, ka koma gida, uwar ta ce ina mai kai, babu wani abu. To saboda haka muna jan hankalin gwamnati, tunda tana taimaka mana, mu ma muna mata fatan alheri, amma a duba halin da 'yan Najeriya suke ciki. Salamu alaikum.
A ƙarshe sun yi kira ga gwamnati kan ta duba halin da suke ciki ta sauƙaƙa musu. Usaina Ismail Rana, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.